And although the rush here is swift and for immediate consumption, some families are already having a plan for its imminent rise in price and probably shortage.
Waɗanda ba su da ƙarfi sosai ya zama sun
People should find a way of preserving tomato by drying it now that it has become available, so that even if the price goes up, one can still have what to use.
Ita ce masiyarsa.
Halima is expert in vegetable preservation and she guides us into tomato canning process.
Za a iya ɗan wanke tumatir a ɗan matse shi.
Ka siyo tumatirinka.
When you purchase your desired quantity of tomato, wash them thoroughly and remove all the black spots. Put the tomato in a pot and steam it for a while. Then blend it evenly without adding water.
Tukunya mai kyau wankakkiya kana zuba shi.
Put the tomato back on fire until all the water evaporates.
Wuta ka haka ice ko gawayi ko gas.
Now it has become a paste ready to be canned.
In Allah ya yarda yana wajen sanyi ba wani maganar lalacewa.
It is a common culture. People grow food to eat. Then they grow it in abundance to sell, to preserve, and to use in future. With little extra effort, for example, it is easier to store foodstuff such as beans in large quantity and for long.
Maganin ƙwari wanda ya danganta akwai wanda
We apply insecticide on the products and it will last for 3 months, 4 months, 6 months, or even a year.
Wanda za ka iya sa masa zuwa shekara ɗaya.
Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ɗakin labarai na NTA Kano. Sunana Aminu Umar, ga kuma cikakkun labaran. A wani mataki na inganta hanyoyin shiga yankunan karkara da kuma bunƙasa cigaban tattalin arziki da zamantakewa, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da wasu ƙudurori da ke kira ga gwamnatin jihar Kano da ta gina hanyoyin mota da za su haɗa al'ummomi daban-daban a faɗin jihar. Samira Hamisu Shira na tafe da rahoto kan wannan da ma sauran ayyukan da majalisar ta aiwatar.
A cikin waɗannan al'ummomi har ila yau zai kawo ci gaba matuƙa a yankunan karkara. Mazaɓin da aikin ya shafa su ne Bagwai da Shanunu, a inda wakilinsu ya yi kira ga gwamnatin jiha da ta gaggauta samar da wata hanya da ta tashi daga Kanar Auduwa zuwa Kare. Shi ma a nasa ɓangaren, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Gaya, Ɗanladi Isa, da takwaransa na mazaɓar Albasu, Musa Haruna Tahir, sun gabatar da ƙudurin Kira ga gwamnatin jiha da ta samar da wata hanya wanda ta haɗa Kwanar Amarawa zuwa Faragai.
Kamar yadda kowane memba yake tashi yake faɗa a wannan gida, haka zalika ni ma zan faɗa, hanya tana da matuƙar muhimmanci.
Ita wannan hanya ta link ɗinta wanda manyan major roads ne guda biyu a ta da ya za su wuce haka ta in ka biyo ta za ta wuce har Maiduguri, wannan za ta wuce har Bauchi. So idan aka wani hanya, hanyar nan za ta taimaka ƙwarai da gaske.
Duk dai a zaman majalisar na ranar Larabar nan, an amince da kudirin dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Warawa, Labaran Abdul, tare da takwaransa na mazaɓar Dawakin Kudu, Shu'aibu Rabi'u, da wakilin mazaɓar Wudil, Ali Abdullahi Manaja, cikin wani kuduri na haɗin gwiwa da kira ga gwamnatin jiha da ta karasa aikin sa wutar kan titi daga Mariri kan titin Maiduguri zuwa Dawakin Kudu da Wudil, wanda majalisar ta amince da shi.
Ba dare ba rana, koyaushe akwai mutane suke ta hada-hada a gurin nan. Aka musu wannan aiki zai sake tabbatar da ci gaba.
Daga lokacin da magariba ta yi har zuwa wayewar gari, in dai kana da mashin ko wani abu ba wanda yake mara lafiya ko wanda ba zai iya tafiya sosai ba, ba za ka yi wannan hanya zuwa gobe ba, saboda ba ma za ka yi nisa ba, za ka yi kilomita ko ba za ka yi kama hanya ko ka kira rayuwarka ba ka da abin da kake tafiya da shi.
Wanda aka wannan session Allah zai taimaka mana kamar zuwa wajen zuwa Warawa zuwa gobe. Muna da wajen guda huɗu da ake tare mutane. In ka tafi babur sai a guje ka.
An ɗage zaman majalisar zuwa ranar Alhamis 6 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026. Daga Majalisar Dokokin Jiha, Samira Hamisu Shira.
Nan kuma gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da motocin ɗaukar marasa lafiya domin ƙarfafa ayyuka da kuma aikin ayyukan agajin lafiya cikin sauri a faɗin jihar Kano. Shirin na da nufin inganta samun kulawar lafiya cikin gaggawa da kuma ƙara ingancin tsarin kiwon lafiya a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Murtala Abdullahi Hamza na ɗauke da cigaban rahoton.
A wajen ƙaddamarwar, Kwamishinan Lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya bayyana cewa motocin ɗaukar marasa lafiya guda 15 za a fara amfani da su ne a matsayin gwaji, tare da shirin faɗaɗa ayyukansu zuwa birane da karkara a faɗin jihar baki ɗaya.
Kuma insha Allah muna sa rai za a daɗa ɗaukaka darajarsa, wanda muke sa rai mai girma gwamna zai ƙara mana motoci, kuma minista zai zo don a inganta wannan tsari.
Ya jaddada cewa ɓangaren lafiya na daga cikin manyan abubuwan da gwamnati mai ci ta baiwa fifiko, yana mai cewa jin daɗin al'ummar Kano shine ginshiƙin tsara manufofi. Dr. Yusuf ya kuma yi kira ga jama'a da su marawa shirin baya domin tabbatar da nasarar aiwatar da shi da ɗorewarsa.
Makara wajen neman lafiya yana cutar da mara lafiya. Kowane minti ɗaya a rayuwar mara lafiya yana da matuƙar muhimmanci. Wani za ga wannan 'yan mintunan, 'yan sakan sakan da ya samu jira shine zai iya janyo halaka.
Masu ruwa da tsaki sun ce motocin ɗaukar marasa lafiyar za su taimaka wajen kai marasa lafiya asibiti cikin gaggawa tare da inganta ayyukan ba da kulawar gaggawa. Ayyukan motocin ɗaukar marasa lafiyan kyauta ne, kuma ana iya samun su ta hanyar kiran lamba ta 112 daga ko'ina cikin jihar Kano. Murtala Abdullahi Hamza a labaran NTA.
Har wa yau dai a ɓangaren na lafiya, amma fa nan ta kunne, inda rahoton ke cewa daga gwagwarmayar shawo kan rashin fahimta daga al'umma zuwa jaruntar shawo kan kalubalen. Ranar ji ta duniya na haskaka hakikanin halin da masu matsalar ji ke ciki, tare da jaddada mahimmancin ɗaukar matakan gano matsalar tun kafin ta tun daga ƙuruciya. Amina Mahe ta ruwaito cewa bikin na bana ya samar da damar wayar da kan al'umma da kuma inganta kula da lafiyar ji, ƙarƙashin taken "Daga al'umma zuwa azuzuwa, kula da lafiyar kunne ga dukkan yara."
Ga mutane da dama da ke rayuwa da lalurar rashin ji, ƙalubalen da suke fuskanta ya wuce rashin iya jin sauti kawai, ya haɗa da raɗaɗin rashin fahimtar su da kuma nauyin jin kansu daban a cikin al'umma.
A sashen kula da cututtukan kunne, hanci da makogaro na asibitin Murtala, ƙwararru sun bayyana cewa mafi yawan matsalolin rashin ji suna farawa ne tun daga yarinta. Wata ma'aikaciyar jinya a sashen ta bayyana abubuwan da ke haddasa lalurar.
Yara su zama ana exposure ɗinsu da sanyi, ba kayan sanyi lokacin sanyi, lokacin waye dai haka, yara su riƙa wasan ruwa, to yawanci shi yake haifarwa da yara. In dai ana kulawa, za ki ga ba a cika samun wannan matsaloli. Sannan akwai cututtuka kamar su ƙyanda, sankarau, duk suna haifar da wannan matsaloli. Wani sa'ilin ma diphtheria ɗin yanzu da ake mashako, ake ce mishi ko mashako, to su ma duk suna iya, in suka yi tsanani, suna iya kashe kunnen yara.
Ga Muhammad Jumada, malami a makarantar masu buƙata ta musamman da ke Tudun Maliki kuma jami'in kwamfuta na makarantar, larurar rashin jinsa ta same shi ne tun yana ɗan shekara 8. Duk da wannan ƙalubale, bai bari ya takaita masa rayuwa ba. Ta hanyar neman ilimi, jajircewa da samun goyon baya, ya zama abin koyi tare da fafutukar kare haƙƙin masu fama da rashin ji.
Kalubalen ba mai yawa bane ba, kawai dai akwai kamar discrimination, ma'ana bambanci da ake nuna mutane. Sannan kuma akwai lack of communication access, ma'ana samun damar da communication. Wayannan su ne challenges da misali yanzu a asibiti muna fuskantar ƙalubale a mai fassarar yaren kurame.
Yayin da ake bikin ranar ji ta duniya, masu ruwa da tsaki na kira ga iyaye, masu kula da yara da hukumomin gwamnati da su ba da fifiko ga lafiyar jin yara, su ƙarfafa ilimin bai ɗaya tare da tabbatar da cewa babu wanda za a bari a baya. Amina Mahe a labaran NTA.
A wani ɓangaren kuma, manyan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC sun ƙuduri aniyar yin aiki tare domin tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓukan da ke tafe. Hakan ya biyo bayan kammala babban taron jam'iyyar na jiha, wanda ya fitar da tsohon kwamishinan albarkatun ruwa Umar Haruna Doguwa a matsayin shugaban jam'iyyar, tare da wasu mambobin kwamitin zartarwa su 23. Abdullahi Mustapha na da ƙarashin rahoton.
Wanda ya gudana a rufaffen ɗakin wasanni na filin wasa na Sani Abacha, zaɓen shugabannin jam'iyyar APC na Kanan ya haɗa jigajiganta da suka haɗa da Gwamna Abba Kabir Yusuf da mataimakin shugaban majalisar dattijai Barau Jibrin da kuma sauran 'yan majalisar tarayya. Wakilai 2,420 ne daga ƙananan hukumomi 44 suka amince da Umar Haruna Doguwa da sauran shugabanni guda 23 ba tare da hamayya ba. Hakan shugaban kwamitin shirya taron Rabiu Suleiman Bichi ya bayyana cewa manuniya ce ta haɗin kai a cikin jam'iyyar. Yayin da shugaban jam'iyyar mai barin gado Abdullahi Abbas ke godewa 'yan jam'iyyar bisa goyon baya da haɗin kai, magajin nasa Umar Haruna Doguwa ya nemi makamancin wannan goyon baya domin ya kai jam'iyyar ga nasara a zaɓuka masu zuwa.
Za mu dinga yiwuwa mu gyara jam'iyya, mu yi abin da ya kamata, mu kawo discipline. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya barka da lafiya.
Muna gode muku, muna yi wa waɗanda Allah ya ba wannan kujeru fatan alheri. Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya ba wa 'yan jam'iyyar APC bisa nuna haɗin kai da jajircewa, ya hore su da su ci gaba da ba da haɗin kai da tallafawa shirye-shirye na ci gaba da gwamnatin tarayya da ta Kano ke gudanarwa. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Rahotannin na zuwa muku daga ɗakin labarai na NTA Kano, kuma labaran zai ɗora bayan mun kawo muku wannan saƙo.
Samun annashuwa da kuma jin daɗi a cikin iyali yana faruwa ne a dalilin madarar Leia Milk Creamer. Kowace uwar gida alfaharinta kenan madarar Leia Milk Creamer tare da 'ya'yanta domin samun gamsuwa, annashuwa da kuma jin daɗi. Ku kasance da madarar Leia Milk Creamer a kowace safiya domin samun annashuwa da kuma jin daɗi. Leia Milk Creamer kuna iya samun su a kasuwanni daban-daban da kuma shaguna mafi kusa da ku. Maza garzaya kai ma ka samu naka Leia Milk Creamer daga ingantaccen madarar shanu wadda ake yin ta a nan gida Najeriya.
Barkamu da dawowa, kuma kuna tare da ɗakin labarai na NTA Kano. Sai kuma rahotonmu na kasuwanci na wannan makon, inda yake cewa ga gidaje da dama a jihar Kano, dafaffen kwai ko soyayye na ci gaba da kasancewa zaɓi a lokacin sahur da kuma buɗe baki, sakamakon sauƙin sarrafawa da kuma muhimmancinsa ga jiki bayan azumi. Sai dai kwan da ake samu da sauƙi a baya na ƙara tsada a wannan lokaci, lamarin da ke ƙara nauyi ga tattalin arzikin iyalai, inda wasu ke rage yawan amfani da shi sakamakon tsadar. Elizabeth Ila na ɗauke da rahoton.
Kwai ya ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin abinci mafi gina jiki kuma mai araha, wanda al'adu daban-daban ke darajantawa saboda yalwar sinadaran gina jiki, saukin girki da kuma samuwarsa ko'ina. A tsawon shekaru, kwai ya ci gaba da kasancewa a matsayin abinci na yau da kullum a abincin gargajiya da na zamani, ba tare da la'akari da matakin samun kuɗin jama'a ba. A lokacin watan Ramadana, kwai na ƙara muhimmanci, musamman a sahur da buɗe baki. Bayan dogon lokacin azumi, jiki na buƙatar abinci da zai dawo da kuzari ba tare da haifar da nauyi ko rashin jin daɗi ba, saboda yawan sinadarai masu gina jiki. Binciken kasuwanni a faɗin jihar Kano ya nuna sauyin farashin kwai kafin da kuma lokacin azumi, wanda ke nuna canje-canjen buƙata da tsarin samar da kaya.
Ana gobe azumi ma mun sai da kwai 5,600 da 800. So amma kuma kashe gari an shiga azumi, day one kenan, azumi na farko. So gaskiya kwai daga nan ya fara hawa, ake sai da kwai 6,000, 6,500, har wasu guraren ma suna sai da shi 7,000 zuwa bakwai. Wasu guraren ma gaskiya har 8,000 sun sassai da kwai. So wanda kuma hakan ya faru ne sakamakon na farko akwai ƙarancin kajin da muka samu daga wannan jiha ta Kano.
Kafin Ramadan an sai da kwai ɗaya a kusan ₦200 a matakin dillali, sai dai da shigowar watan Ramadan farashin ya tashi sosai.
Kafin azumi abin da nake sai da kwai, ina sai da shi 170, nake sai da shi 180, amma yanzu kwai kuma ina sai da shi 250.
Da dai a farkon azumi 250 ne, yanzu kuma na 230.
Farkon azumi na siye shi 8,000, na siye shi 7,800 daga baya. To yanzu dai aka to gashi nan dai Allah ya sa yanzu ana siye shi 6,500.
Farkon azumi na siye shi a unguwanmu 8,500, yanzu kuma da na zo an ce min 6,200 ana.
Duk da cewa 'yan kasuwa na danganta ƙarin farashin da yanayin kasuwa, wannan yanayi na nuna buƙatar ƙara sa ido kan farashi, inganta hanyoyin samar da kaya da kuma ƙarfafa tallafi ga manoman kaji na cikin gida domin kare masu saye daga tsadar farashin a lokuta masu mahimmanci kamar watan Ramadan. Elizabeth Lamido, labaran NTA.
Sai kuma kanin labaran kasuwanci. Sai kuma kanun labaran wasanni tare da Usman Usman.
Kano Pillars sun kasa soke hukuncin cire musu maki a gasar Nigerian Premier League. Ƙungiyar Polo ta Minna ta sake zaɓar Umaru Bago da Ibrahim Babangida cikin sabon kwamitin gudanarwa.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya ta doke abokiyar hamayyarta ta mata ta Kamaru da ci 3-1 a Yaounde. Liverpool na iya rasa kusan fam miliyan 120 idan ta gaza shiga cikin manyan ƙungiyoyi biyar na gasar Premier League.
Labaran kenan, Amin Umar ke cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.
A very good evening and Iftar Mubarak. This is NTA Kano News. I am Wani Muhammad Talba. In a bold move aimed at improving access to rural areas and promoting socio-economic development, Kano State House of Assembly has passed some resolutions urging the state government to construct roads linking several communities across the state. Samira Hamsushira on standby for details on these and other engagements by the lawmakers.
While deliberating on the floor of the hallowed chamber, lawmakers emphasized that improved road networks will enhance trade, ease transportation, and accelerate overall development, particularly in rural communities. The constituencies affected includes Bagwai and Shanono. Representative Ali Al-Hassan called for the urgent intervention of the state government in constructing a road from Kano Auduwa to Kari. Similarly, Representative Daladi Isa of Gaya, alongside his counterpart from Albasu, Musa Haruna Tahir, urged the state government to construct a critical road in Kwanal Amarawa to Faragai. The proposed route, they noted, is vital to the socio-economic development of the benefiting communities and will also serve as a strategic link to neighboring states of Bauchi and Maiduguri. Meanwhile, Representative Rabala Abdul Shu'aib Rabi of Dawakin Kudu and Ali Abdullahi, manager of Wudil, sponsored a joint motion calling on the state government to extend ongoing street light installation from Mariri along Maiduguri Road to Dawakin Kudu and Wudil. The motion was subsequently adopted. House has been adjourned to Thursday, the 5th of March 2026. From the Kano State House of Assembly, Samira Hamisu Shira, NTA News.
The Kano State government has launched emergency ambulances to strengthen rapid response healthcare services across Kano metropolis. The initiative is aimed at improving access to urgent medical care and enhancing the overall efficiency of the state health system. Murtala Abdullahi Hamza reports.
At the inauguration, the Commissioner for Health, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, explains that the 15 ambulances will be deployed on a pilot basis with plan to expand coverage to both urban and rural communities across the state.
The private health practitioners, those of them that have ambulances, can register with us so that we link them up, we link their ambulances to these services, and at any time their ambulances render the service, they will be paid for that services.
He emphasized that the health sector remains a top priority for the current administration, noting that the well-being of Kano residents is central to policy planning. Dr. Yusuf called on the public to support the program to ensure the successful implementation and sustainability.
Take very good care of these ambulances. Wherever you see them, they belong to you. They don't belong to the governor, they don't belong to the commissioner or to the chairman. They belong to you. So protect them. If you see them in active service, please give them way so that they move swiftly to the closest hospital. Don't block their movement.
Stakeholders says the ambulance will ensure prompt patient transportation and better emergency service delivery. The ambulance service is free and can be accessed by dialing 112 from anywhere in the state. In Kano, Murtala Abdullahi Hamza, NTA News.
From the pain of being misunderstood to the courage of rising above limitations, World Hearing Day shines a spotlight on the realities of hearing impairment and the urgent need for early childhood intervention. Amina Mahe reports that the commemoration creates opportunity for increased awareness and promoting hearing care with the theme "From Communities to Classrooms, Hearing Care for All Children."
For many individuals living with hearing impairment, the challenge goes beyond the inability to hear. It includes the pain of not being understood, the frustration of exclusion, and the emotional burden of feeling different within society. At the Ear, Nose and Throat Department of Murtala Muhammad Specialist Hospital, experts reveal that many cases of hearing impairment begin in childhood. An ENT nurse explains that the causes range from untreated ear infections, high fever, birth complication, excessive nose exposure, and hereditary factors. She emphasizes that early diagnosis, routine immunization, and prompt medical attention can prevent many of these cases.
Be observing their children right from birth, right from birth. During breastfeeding, they should not allow the breast milk to enter into the ear, the nose, or even the eye. Then during bathing, they should do whatever they can to not to allow water into the ear, the eye, and the nose.
For Muhammad Jumada, a teacher at the Special Needs School in Tudun Maliki and the school's computer ICT officer, hearing loss became part of his life at the age of 8. Despite the challenge, he refused to allow it to define his future. Through education, determination, and support, he has emerged as a source of inspiration and a strong advocate for others living with hearing impairment.
Kalubalen ba mai yawa bane ba, kawai dai akwai kamar discrimination.
In the hospital, we experience communication challenges with doctors, which create a communication barrier between us and them.
As the world marks World Hearing Day, stakeholders are calling on parents, caregivers, and government authorities to prioritize child hearing health, strengthen inclusive education, and ensure that no one is left unheard.
Key stakeholders of All Progressives Congress, APC, in Kano have resolved to work together towards the success of the party in upcoming elections. This came at the end of the party's state congress, which produced the immediate past Commissioner of Water Resources, Umar Haruna Doguwa, as chairman and 23 other executive members. Abdullahi Mustafa tells us more.
Held at the Indoor Sports Hall of the Sani Abacha Stadium, the Kano APC Congress brought together party stakeholders, including Governor Abba Kabir Yusuf, Deputy President of the Senate Barau Jibrin, and other members of the National Assembly. 2,420 delegates from the 44 local government areas of the state endorsed Umar Haruna Doguwa and 23 other consensus candidates through voice votes. This, Congress Committee Chairman Rabiu Suleiman Bichi noted, is an indication of unity in the party. While outgoing state chairman Abdullahi Abbas thanked members for support and cooperation, his successor Umar Haruna Doguwa asked for similar backing to lead the party to victory in future elections. Governor Abba Kabir Yusuf, who commended APC members for the display of unity and commitment, enjoined them to remain resolute in supporting the laudable programs and initiatives of the federal and Kano state governments. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
We shall be back after this time out. Please stay with us. And now to business news. For many households in Kano State, a simple boiled or fried egg remains a common choice for sahur and iftar, valued for its ease of preparation and nutritional value after long hours of fasting. But this once affordable source of protein is becoming increasingly expensive as the rising price of eggs this period is placing additional strain on households' budgets, forcing some families to reduce consumption. Elizabeth Yila Lamido reports.
Eggs remain one of the most complete and affordable food items valued across cultures for their rich nutritional content, ease of preparation, and wide availability. Over the years, they have maintained their place as a staple in both traditional and modern diets, cutting across different income levels. During Ramadan, eggs assume even greater importance, particularly at Sahur and Iftar. After long hours of fasting, the body requires nourishment that restores energy without causing discomfort due to their high protein content and easy digestibility. Market surveys across Kano State indicate a noticeable shift in egg prices before and during the fasting period, reflecting changes in demand and supply chain.
Before fasting, we are selling it 5,600, 5,500. That's what they are selling it. But when Ramadan comes, we are selling it. Some they are selling it 6,500, 7,000, 7,500, up to 8,000. Maybe because of the scarcity of the eggs, that is why the price go high.
Prior to Ramadan, a single egg is sold for about 200 naira at the retail level. However, with the onset of Ramadan, prices have surged.
Kafin azumi abin da nake
Before Ramadan, I sell eggs at 170 to 180 naira, but now I sell a piece of egg at 250 naira.
50.
I buy egg at 250 naira, but now it's 230 naira.
Beginning of fasting, I bought eggs at 8,000 naira and later 7,800 naira.
At the beginning of Ramadan, I bought eggs for 8,500, but now they are telling me it's 6,200 naira.
While traders attribute the increase to market forces, the trend underscores the need for improved price monitoring, stronger supply chains, and enhanced support for local poultry farmers to protect consumers from sharp price hikes during critical periods such as Ramadan. In Kano, Elizabeth Gila Lamido, NTA News.
And this is where we draw curtains on today's news package. Thank you for watching. Ramadan Mubarak.